Bayan Allah, bayan hutun rabin lokaci mun dawo. Ina gaya muku ko kuma ina ba ku laƙanin watan ainihin maganin fushi. Na farko, idan ɗan adam ranka ya ɓaci, wani ya ɓata maka rai, to ana buƙatar irin wannan abubuwa. Na ɗaya, mace in ta ɓata maka rai, duniya ta maka tsiwa, ko ke ma kishe ki ta miki tsiwa, ko mai gidan ya miki tsiwa, wani har kika jirin ki ya ɓaci, kina kai komo har kina faɗin maganganu kala kala, wani wataƙila wannan maganganun su jawo miki abin da ba zai yi miki daɗi ba daga baya. To sai ki ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kada ki ba da ƙarfi dan kada mai gida ya ce ki mai da shi kuma shaiɗan. An gane ko? Amma me ya sanya? Saboda shi shaiɗan shine ke ɗaukar ainihin wani garwashin wuta ya sa a cikin zuciya. To abu na farko shi da ka kore shi. Idan ka kore shi, abu na biyu, idan kana tsaye kuna cece ku ce har rai ya ɓaci, to kai zauna. Abu na uku, idan kana zaunan nan rai ya ƙara ɓaci, kana jin dai kai bari ka tashi, to kwanta, ma'ana ka san kishin gaɗa. Abu na huɗu, ana buƙatar na ga an ba zai yiwu ba, to ka wanke gabanka guda huɗu da sunan alwala. Shine watan ainihin fuska, ko kuma ainihin hannaye zuwa hannaye, da kai, da kuma ƙahuwa, da kuma abin da ke biyo bayan su na ainihin sunnoni da mustahabbai. Ma'ana ka yi alwala. To wannan ruwan da zaka zubar da sunan alwala, to zai kashe maka tururin wannan garwashin wutan da ake soka maka a cikin zuciya. Saboda idan ɗan adam ya fara jin ƙirƙishin gugubin watan fushi, to yayi wannan abin da manzon Allah yake koya mana, babu shakka da izinin Allah fushin zai tafi. In ko baka yi haka ba, babu shakka zaka samu mummunan abin da kenan. Ina maimaitawa, yau ai da yawa mutum matar shi dan wani abu ne ƙarami, amma sai dan kara mata saki. Wataƙila sakin kuma ya zama cewa na ƙarshe kenan. Ya taɓa yin ɗaya, ya yi na biyu, yau na uku ne. Kuma dolen ka ne, ka yadda ko baka yadda ba, a birni irin na musulmai, kai ma musulmi ne, to sai ta auri wani. In ba haka ba kuma ku yi zaman daduro, zaman Allah wadai, zaman zina. Saboda haka ko kuma a'a, mutum ya ɗauki sanda ya bugi ɗan uwansa ko abokinsa ko ɗansa ma, ya ji mai ciwon da sai ya kuma cewa kai co, ina ma a ce ban yi hakan ba. Ka duba abin da ke faruwa. Faɗa na samari wanda da sai dai a daki mutum a ce an fasa mashi baki, amma yanzu sai ga an sa wuka an farki mutum, wanda sakamakon wannan farkawar watakila mutum lahira zai wuce. Shi wanda ya wannan abin watakila gobe ko jibi in ya gudu kuma shi kenan sai dai ya bagarin. Amma me amfanin wannan? Da yawa samari sun kashe junansu sakamakon kawai fushi. Kai na san lokacin da ƙwallo ake tsakanin wani tim kamar ko Manchester ne ko Arsenal ne, wannan dan wannan tim din ya buga wuka ga wancan mutumin saboda su wannan an ci su. Me ya kawo haka? Duk fushi ne. Saboda haka idan za ka yarda ka nemi maganin fushi, to yana da mahimmanci, kuma abubuwa ɗaya ne daga cikin abubuwa watan wanda yake suna da mahimmanci da ake zabar da mutane to su yi. In suka yi shi za a samu cin nasara. Saboda haka kalmar ko aikata rufe kame baki da hannaye idan fushi ya tashi suna da muhimmanci, kuma ayyuka ne na ibada wanda Ƙur'ani ya ce a je a yi. Bayan kana irin wannan aiki sai Allah ce to in dai ka iya kame fushinka, to sai Allah ce wallahu wal afina an nasi, sannan kuma suna masu yafiya, suna masu yafiya gawa ga ainihin mutane. Wata alladhina idza asaa an-nasu ilaihim afu anhum, ya ce fa inna man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Mutane ne wa'inda yake idan an saba musu suna haƙuri su yafiya. Watan duk wanda ka iske shi yana haƙuri kuma yana yafiya, da ɗai bai taɓa za mutum banza. Na ce ana yafiya, ana yafiya ga mutumin da yake yafiyar da ba ta mai da kai ainihin tuma ba, ba ta mai da kai Ma'ana watan mutumin da baka da amfani ba, ma'ana tuwon tishe. A'a, ina da ƙarfin da zan iya ramawa, bar dan maka iya abin da ba za ka iya ganewa ba. To amma kuma sai in ƙyale ka, wannan babu laifi. Saboda haka matuƙar dai za ka iya haƙuri kuma ka yafe, to Ubangiji ba zai wulaƙanta ka ba. A wannan bagire wa qad atlaqa Allahu al-afwa huna, Allah ta'ala ya saki kalmar afwa kai tsaye, walakinahu bayyana fi qawlihi ta'ala. Amma duk da haka Allah ya bayyana wannan afuwar da ake magana a wani wuri daban, sai ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Bai ambaci ainihin watan sakamakon ba. Kaga inda ake magana a sakamakon can baya ce kawai wallahu wal afina anin nasi, nan ya tsaya. Amma nan sai ya kawo wata ayar inda yake magana akan duk mutumin da ya yi afuwa kuma ya yafiya ya gyatta tsakanin shi da wani, to sakamakon shi na wurin Allah. Kaga sakamakon da Allah ya bar shi a ɓoye, to fa yawa gare shi. Kamar azumi ne da manzon Allah ke ba da labarin ayyuka na ƙwarai, in wanda ya kaza ana bashi kaza, wanda ya kaza ana bashi kaza. Da ya kaza kan azumi da ya zo sai ce Allah ya ce asawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne kuma ni ne zan bar sakamakon shi. Ashe kenan duk wanda ya sani Allah ta'ala ce maka ni zan baka sakamako da ba sai na gaya maka yawan ba, to ka sa rai zaka samu sakamako na shakuru kundum. Saboda haka alal afu la yakunu khairan illa idza kana fihi islah. Watan afuwa ba ta zama alkhairi sai idan ya zama a cikin wannan afuwa da zaka yi akwai maslaha. Idan mutum ne ya yi ma kuskure wanda an san mutumin nan, an san shi sakare ne a unguwa, bayi da kunya, sha-sha-sha ne, ya soki wancan, ya yanka ɗan gidan wancan, ya bugi wancan, ya tsallaka tangarwa ne, ya yi kaza. To wannan irin wa'innan yara ko irin wa'innan mutane, fal afdal Allah ta afu anhu, kar ka mai afuwa, domin ka bar shi zai ci gaba da yi. Irin wa'innan mata sun saba rashin kunya, su yi kaza, su sha ƙwaya, su zo unguwa, su zagi wane, su zagi wane. To idan suka yi ƙazafi ko tsiya, to ba a yi musu afuwa, domin in kai afuwar sai abin ya zama cewa sun saba, sun gagari kowa a unguwar. A'a, yanzu ka yi ƙoƙari ka amshi haƙƙin ka, shi fi dacewa. Li'annaka idza afauta anhu izdada sharruhu, domin idan kai ka yadda ka yafi mishi, to sharrihi zai ƙara. Amma a'a, wuri gaba ya karya maka, sai ai shi ma karya gabarsa. A'a, kuɗi ya sata, to a zo a ƙwace dukiyarsa. A'a, kaza yayi, to a mai shi ma. Idan aka yi wannan, wallahi da an samu cin nasara. Duk ma'uzamin yaran da ke barna a ungoyinmu, ungoyin makwabtanmu, ai an san iyayensu, kuma iyayen suna da gudunmawa suke ba da mai tarin yawa, ko dai ba sa tsawata wa yaran, ko kuma yaron idan ya yi barna iyaye suke cewa a je a sako shi. Amma da za a kama shi a yi mai abin da ya ma wancan, ko dai sun kashe shi, shi ma a kashe shi. Don da yawa sun kashe 'yan uwansu, sun kashe abokanansu, sun kashe makwabtansu, to me yasa za a bar su? Idan aka samu irin wa'innan, wani ya kashe matar shi, shi ma kar a ƙyale shi. Kar ya ce wa jama'a wai a'a, ai to ya kashe wancan, ya yanki wancan, ya buge wancan, ya yi kaza. Akwai fa wanda yake sunan su ma kawai yanka. Akwai wanda ake samun sunan makisa, mayu mai cin wani rayuka. To me amfanin wannan? Ashe abin da ya kamata idan mutum ya yi suna da sharri ko ta yi suna da sharri, to ba a bari. Idan an kamo, to irin wannan sai ka nemi haƙƙinka. Mutum ne ya saba ya ɗauki motar babansa ko ya ɗauki motarsa ya ta gudu a cikin gari, ya make wannan, ya bugi wannan, to ran da ya buge maka mota to sai ya biya ka. Amma idan mutum ne aka san shi, ba san shi da irin wannan ba, mutumin kirki ne, mutum ne mai yawan lizamtar masallaci, mutumin kirki tsakanin shi da bayan Allah, sai aka same shi rannan watan ya yi kuskure, to wannan cikin sauri sai a yafe mishi.
Domin wannan ba laifi ba ne. A ya tuko mota ba a san shi ba da ganganci, mota da birki da komai da komai, sai aka samu ya dan bige wani abu ko ya taba wata mota, ba laifi ba ne ka ce ka yafe mashi. An gane wannan ko? Amma idan ka samu sabanin haka to matsala ce. A'a, bai sani ba ya taba ka, ko wani abu ya faru ya dan bige maka yaro ko makamancin irin wa'annan, to duk irin wa'annan duk abin da za a yi to sai a mai sauƙi kuma a yafe mishi. Irin wa'annan ne watan sai a sa baki ma, ko da ba kai aka yi ba, ka sa baki a ce a yafe mishi. An gane ko? To irin wa'annan mutane ana son su. Amma duk mutumin da ya ɗauka cewa shi bai damu ba, duk abin da ya maka bai damu da dokokin ƙasa ba, bai damu da ainihin watan 'yan sanda ko sojoji ba, bai damu da danja in ta kama ba, ya rugo a guje ya bige ya yi gaba. To irin wa'annan idan ya zo kana tsaye ya zo make ka, alhalin shi sauri yake yi, a to sai ka ce mai sauri ya ƙare, ba zai yi ƙyale ka bayan ka san nema tsayawa ne dun doka ce, kuma dokar ta maslahar mu ce gaba ke ɗaya. Tunda inda za a ce wurin babu komai, babu alamun da ke tsara tafiya, to ai wani zai zo bige wani ma zai zo kashe wani. Saboda me? Abin za mu yi tafiya ta minti 5 sai mu tsaya wurin sama da shi saboda ainihin wata minti 15 ko 30. Kaga wannan ƙawanin ma'ana madani ne, watan dokoki ne na madaniya na zaman ƙasa. Danja ta kama to tsaya, karka ce a to ai ba danja a Qur'ani, ai ko za a gane kurakuranka ran da kai gaba wani ya kwashe ka, za a gane ba danja a Qur'ani. An gane wannan ko? So daga idan dan adam ya zama a haka to ana mai sauƙi. Amma idan mutum ya zama mai tsoron Ubangiji ne, mai kaza mai kaza, yana girma dokoki irin wa'annan, bai yadda ba yayi kaza, to babu shakka duk mutumin da ya yafe ma wannan to ajruhu ala Allah, zai samu sakamako kyakkyawa. Alqur'ani ya ce ƙarƙashin wannan aya da ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah ta'ala yana son ma'ana masu taimako. Allah yana son mutane masu taimako da kuma jin kai. Watan Allah ta'ala ya ambaci muhabbatullahi, kalmar soyayya. Idan har Allah ta'ala ya ce yana son ka, to waye kake so ya so ka a duniya wanda ya fi son da Allah ta'ala yake maka? Zaga daga cikin wasu bayin Allah wanda Allah ya ware ya ce irin wa'annan mutanen yuhibbuhum, shi Allah yana son mutanen nan, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah. Irin wa'annan mutanen da Allah ke so, to kai ƙoƙari ka zaɓi kanka, ka dage ka bi abin da suke yi don kai ma ka shiga cikin group na wa'inda Allah ke so. Soyayya irin ta Allah ma'iyya ce. To ba kowa ke samun ta ba sai bawan da ya samu gaya na kusanci zuwa ga Allah. So Allah ta'ala idan bawa ya samu kusanci, dan adam ya samu kusanci zuwa ga Allah, ya samu tagomashi har ya kai zuwa ga Allah ya ce yana son shi, to ai babu wani abin da yake nema a duniya wanda ya wuce wannan. Domin maqasudun li kulli mu'min, duk abin dan adam ke nema a duniya Allah ya ce yana son shi. Babu wani mutum a duniya fatan shi in dai mai imani ne yana son kawai Allah ce yana son shi. Qur'ani ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Lokacin da manzon Allah yake so ya gaya ma al'umma, qul ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in kuntum tuhibbuna Allah, in da gaske kuke kuna son Allah, ba ƙarya kuke ba. Don sau da yawa jama'a za ka sun ce suna son Allah amma ƙarya suke yi. A wata aya can ma'ana Qur'ani yana ba mu labari ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahu ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai wa'inda yake wato suna son wani Allah kamar da suke son Allah. Amma wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma wa'inda suka yi imani sun fi kowa tsananin son Allah. Abinda ake so a ce ana shine watan kana iya gane bawan Allah yana son Allah idan an samu abinda Allah ke so da abinda Allah bai so, don zaka iya samun tantancewa. In Allah ya so zan ƙara dan bayani a wannan bagiran kamun in ci gaba da wannan aya ta ƙarshen nan. Wallahu ta'ala Ya gafarta mana, ya gafarta musulmai baki ɗaya. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.